Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku labaran duniya. Ga kanun labaran. Za ku ji cewa 'yan bindiga sun cinna gonakin masara da waken suya wuta a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Haka zalika za ku ji cewa kan 'yan siyasan Najeriya ya rabu game da tsarin mulkin da ya fi dacewa da ƙasar mafi yawan al'umma a Afirka, sama da mutum miliyan 200. A ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewa Isra'ila ta gaza ƙetare wa'adin da Amurka ta gindaya na ko ta bunƙasa agajin da ake kaiwa yankin Gaza ko kuma ta fuskanci hukunci. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun cinna gonakin mutane da dama wuta, inda suka ƙona dukkanin amfanin gona a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Hakan na zuwa ne bayan da aka yi wani zaman sulhu tsakanin 'yan bindigar da al'ummar yankin na Birnin Gwari da zummar kawo ƙarshen ɓarnar da suke yi. Maharan sun cinna gonakin masara da wake wuta ne a tsakar dare, inda suka ƙona gonaki da dama, abin da kuma ya haifar da hasara mai ɗimbin yawa. Wasu daga cikin manoman da suka tafka asarar cikin sun shaidawa manema labarai irin yadda suka ji, tare da bayyana cewa suna ganin sun zama bayin 'yan bindiga, la'akari da matsayin da suka tsinci kansu. Ya ce gonaki kusan 11 ne aka cinna masu wuta, gonakin masara ne da na waken suya, wanda aƙalla ana sa ran za a iya fitar da buhu 1000. Ya ƙara da cewa duk sun amshe mana dukiyoyinmu, suna yi mana abin da suka ga dama, bautar da mu suke yi, abin da suke so kawai suke yi don gwamnati ne. Haka kuma a ɓangaren mahukunta, Honorable Bashir Zubairu Ciroman Birnin Gwari ɗan majalisar wakilai ne na tarayya mai wakiltar Birnin Gwari da Giwa, ya tabbatar da kan 'yan siyasa da sauran masu ruwa da tsaki a harkokin mulkin Najeriya ya rabu game da tsarin mulkin da ya fi dacewa da ƙasar mafi yawan al'umma a Afirka, sama da mutum miliyan 200, yayin da wasu ke da ra'ayin komawa tsarin mulkin Firayim Minista wanda Najeriya ta fara yi a jamhuriya ta farko. Wasu na da ra'ayin ci gaba da tafiya kan salon mulkin shugaban ƙasa mai cikakken iko da ake amfani da shi a yanzu. Muhawara kan wannan batun ta ɓullo ne yanzu bayan wasu 'yan majalisar wakilan ƙasar sama da 60 sun gabatar da ƙudurin neman gyaran tsarin Isra'ila ta gaza ƙetare wa'adin da Amurka ta gindaya na ko ta bunƙasa agaji da ake kaiwa yankin ko kuma ta fuskanci hukunci. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan shine.